A little kindness shine wannan ƙaramin kirki ko kuma kirki kankani. Ita ce kan magana na wannan ranar wakilci namu. Menene wakilci? A cikin rayuwarmu aka ce ba, wane ne wanda aka taba mishi kyauta, wanda kyautan nan da aka mishi har yau yana taba ban gaskiyarsa? Tambaya ne, ba jawabi zan yi mana ba. Wane ne aka taba yi mishi kyauta, amma wannan kyauta har yau yana tunawa zuciyarsa? Mu daga hannayenmu muna yi ma Allah ne. A lokacin da mutumin ya zo ya maka magana, ai Allah ne ya gaya wa wannan mutum cewa ka yi hidima. To, mu sauka da hannayenmu. Mu da ba a yi mana ba, Allah ya kawo wanda zai taba zuciyarmu ya yi mana kyauta hidima wanda ba za mu manta ba a cikin sunan Yesu. Kankanin kirki, mun ji daga cikin Littafi Mai Tsarki, ɗan yaron nan. Kafin nan, menene wannan yaro ya yi? Now aka ce ba mu wakilai ne, mu wakilai ne a gonar Ubangijin Allah. Allah kuma ya sa mu don mu aikata abin da ke daidai ne a cikin gonarsa. Kafin nan mu kai level na wannan yaro da ya ba da wannan kyauta, dunkulen gurasa biyar da kifi biyu, akwai wani abu, sai dai mun kasance da wani abu a cikin zuciyarmu. Menene ya kamata mu kasance? Idan mutum yana so ya zama da kirki, dole ne ya zama mutumi ne mai nuna alheri. A cikin ƙarƙashin wannan kan magana, muna wani mutum ya ce ba muna rayuwa ga abin da muka samu, muna yin rai ga abin da muke bayarwa. Muna yin rayuwar mu ba yanzu muna ya rayuwa ne abin da Allah ya halatta ya kuma yi mana a cikin wannan duniya. Amma kuma cikin abubuwan da muke jin daɗin su, da numfashin nan da rai ɗin nan da muke jin daɗin shi, za mu samu rai sa'an da kuma muka bayas. Muna yin rayuwa ne a cikin abubuwan da Allah ya bayar da shi. Muna kuma yin rai ga abin da muka bayar. Ko ka taɓa yin wani hidima, kyaukyawan wani kyauta ka ba ma wani, amma da ka koma gida abu ya dame ka, yaya ne ka ji a zuciyarka a lokaci? Wani lokaci idan ka yi hidima, ka yi kyauta ma wani, za ka samu farin ciki. Wani lokaci kuma idan ka yi hidima ka ce, da na san da kai ne ka bayar fa, suka ce kai da ka san da baka bayar ba. Wannan ba shine irin kyakkyawan kyauta wanda muke nufi ba. Kafin nan akwai abubuwa da za mu duba. Na ɗaya shine kirki. Ga ababen da kirki suke kawo. Kirki yana kawo biyan bukatun wasu. Idan mutum ya zama da kirki, zai kasance mutumi ne wanda zai ɗauke damuwar waɗansu daga cikin gidajensu, zai ɗauke damuwar wani daga cikin tunani. Na biye da shi kuma, kana da kirki, za ka bayar ba tare da jira sai ko an ce maka an nuna maka wani hidima ne ba. Waɗansu suna yin kyauta domin gobe wani zai yaya, ni ma in na yi za a yi mani. Ba irin wannan kyauta ba. Irin hidima da kirkin da za ka nuna ma mutum, kana nuna mishi ne domin Allah ya baka wannan farin ciki, kana yi ne domin ka kasance da murna. Wannan kuma yana nuna tabbaci idan mutum yana da kirki, ana gane da cewa mutumin nan fa mutumi na Allah ne, kuma yana da gaskiya a cikin zuciyarsa. Wace kirki yana sa mutum ya kasance da yin biyayya. So idan muka kasance haka ba zai taimaka mana ba. An ce yana nuna zama kamar mu Kristi ne. Yesu ya ce ku yi koyi da ni. Ba inda Yesu zai je ya kasance akwai damuwa, Yesu bai iya ya magance wannan damuwa ba domin yana da kirki. Kuma hali ne na ‘ya'ya na ruhaniya. Idan muka karanta cikin littafin Galatiyawa Sura 5 aya 26, ‘ya'ya na ruhaniya. ‘Ya'ya na ruhaniya sun kasance a wannan wuri. Idan muka kasance masu kirki, za mu kasance masu ƙauna, masu tausayi, masu haƙuri. Dole ne Krista ya kasance da wannan. Domin aka ce ba, gama ga irin wanda suke wannan ayyuka, an ce shari'ar Allah babu a kansu ba. So yana nuna da cewa kirki, in Kana da kirki ba za ka so wani mummunan abu ba. Idan kuma baka so mummunan abu ba, shari'ar Allah ya yi zero a kanka, baka cikin shari'a na Allah domin kai ka yi rayuwa ne na kirki. Ko kun taba ji wani ya ce, an ji wane ya mutu, sai an yi murna? Akwai wanda ya taba gan wannan? Wani ya mutu fa, ana sanarwa wani ya mutu sai mutane suna murna. Kun taba ji? Ku tafi tare don ni ma san muna tare, ko? Mun ji ba? Mutum fa ya mutu fa sai ana wayo, praise the Lord. Ya nuna da cewa mutum nan baya da kirki, baya da rayuwa mai kirki, an huta. Wani zai yi kirki domin ya samu yabo, to zero ne, ka fama kenan a banza. Irin su kenan suna ga kamar su yi kirki. An ce kuma idan kana da kirki, alama bai nuna da cewa kana da alama na rashin ƙarfi ba. Wai kana yin kirki ne domin kai gobe a taimake ka, a'a ba haka ba ne. Amma kirki alama ce ta yin ƙarfi. In muka karanta cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 9 aya 36, mun ji labarin Tabita ko? Gwauruwa ce, abin da nake son faɗa, ita gwauruwa ce, da za ta ce wa zai taimake ni, a ba ni da miji, wa ya mutu, ni dan abin da nake so din bari in zauna da shi. Bai nuna da cewa kirkin ɗin na rashin ƙarfi ba ne, bai nuna da cewa ita ta samu yanayinta a cikin wani yanayi so ba za ta taimaka ma wasu ba. A cikin gwamnatinta, mutane gwamraye sun yaya? Bayan da ta mutu, menene gwamraye suka yi? Sun damu. Domin menene? Kirkinta da rashin karfinta da rashin raunananta da mijinta babu, amma bata kasa yin hidima ba. To a sai akwai wanda zai ce ni bani da wani abu ba zan iya yin hidima ba? Babu. Dukkan mu nan za mu hidima. Wannan takarda kafin a zo na ce ma mata kowa da kowa ya shirya abin da zai nuna hidima ga wani. Wanda ya aikata ka gani alaman biyayya. Na ce ko ruwa ne ma in ka samu ka saya ma wani a domin wannan abu ya ce ƙaramin hidima yana da iko. Now, bai nuna da cewa kana da kirki yana nuna da cewa kirki ba shine munafurci ba. Wai kana da kirki ka nuna munafurci ba. Wane ne? Mu duba Sarki Hiridus. Sa'an da shehunan nan suka zo, menene ya faru? Ya ce ku je, in kun je kun samo mutumin, ni ma zan je yaya, zan je yi gaisuwa. Yana so ya nuna kirkinsa a cikin munafurci. Wannan ba shi ne kirkin ba. Wai ni ma fa in kun je kun samu, ni ma zan je yi yaya, yi gaisuwa. Ba yana so ya nuna kirki ba. Halin ƙauna, amma bai iya yi ba. To ba irin wannan kirki shine wanda Kirista ya kamata ya kasance ba. Kirki kuma ba shine nuna takama ba. Wani ina da kirki, a inda ba ni ba, church nan ba za ta yi ba, a kauye ko a ina. Ai ni in ba ni ba a cikin kwaya, wakan nan ba za a iya yi ba. An ce mu kasance da biyayya. Ai in ba ni ba, ai wannan abu ba zai kasance ba. In ba ni ba, wannan ƙungiya ba zai ci gaba ba. Ba irin wannan baiwa kirki da ake so mu kasance. Idan za mu kasance masu kirki, bari mu nuna hali wanda ya kamata. Na uku kuma shine hanyoyi na nuna kirki ga wasu. Yaya ne za mu nuna kirki ga wasu? Ka ba da taimako, ka ba da kanka domin taimako makwabtanka, abokananka, a cikin ikkilisiya da abokinka. Ya ne za ka yi taimako? Kuɗi ne? An ce taimako ba kuɗi kawai ba. An ce taimako ba abinci kaɗai ba. Idan an ce taimako akwai shawara. Wani ya ba mu wani shawara ya ce inda ba wane ba da na gama lallacewa. Inda ba wane ba da na gama lallacewa. To shawaranka yana da kyau. Hanyoyi na nuna kirkin mutum shine ka ga mutum yana da damuwa, ka taimake shi da shawara, ka taimake shi da addu'a. Hanyoyi ne na nuna kirki. Hanyoyi kuma na nuna kirki shine mu gafarta ma junanmu. So hanyoyi na nuna kirki ga mutane shine mu zama masu taimakon juna ta kowace hanya. Na gafarta ma juna. Da na biye da shi kuma idan kana so ka zama da kirki, idan ka ga mutum ya yi wani abu mai kyau, ka ce, "Kai, na gode maka, Allah ya sa maka albarka." Na biye da shi ne dangantaka, eh? Abokantaka, ka san inda za ka tafi. Ce kirki na jawo mutane Da yawa zuwa gare mu. Wasu, ko ba haka ba, idan kana da kirki kowa zai so yana zuwa kusa da kai, kuma kowa zai so ya yi abokantaka da kai. Amma an ce ka yi hankali, abin da muke faɗa shine rashin amfani abin da zai kawo maka shine ba, waɗansu za su zama kamar kaska. Waɗansu suna nan kamar kaska. Kaska ba in ya shiga cikin kare ko yana shan jini ne, ba da niyya wai ya fita ai. Ba zai fita ya je wani wuri ba, yana nan ne. To waɗansu mutane kana musu kirki za su zama maka kaska. Irin su kuma ka yi hankali domin kirki ma ba zai zama da albarka ba. So, ka tuna da cewa kana kirki waɗansu za su samu yanayi wanda bai kamata ba. Na biye kuma martani mara amfani. Idan kana da kirki ka yi, za ka samu martani mara amfani. Ka mai da hankali ga wasu. Kana da kirki akwai disadvantage, akwai yanayi da za ka zo ka samu kanka a ciki. Kana kirki ma waɗansu ka manta da kanka. To ka yi kenan ba ka yi ba. So kana yin kirki, ka tara kana yin kirki ma mutane. Wani ya ce ba kai Yesu ba, ba za ka zama Yesun kowa ba. Za ka yi, ka yi ma mutane, ka yi ma kanka. Idan kuma in baka da ƙarfi na yi ma mutane ta wajen bayaswa ko kuma na accommodating mutane, za ka ba su shawarwari. So ya kamata mu yi wakilcinmu a hanyar da ya kamata. Na ƙarshe shine ka'idodi na zama da kirki. Benefits of being kind. A menene zai sa faru idan muka zama da kirki? Ga su nan. Na ɗaya, tasiri, influence. Mutane za su so ka. Ko ba gaskiya ba? Idan kana da kirki, mutane za su so ka. Za kuma so su yi abokantaka da kai. Mutane kuma za su yi kwaikwayonka domin halinka. Kun taɓa jin wani a wani anguwa ko kuma aboki ya barka, kana kuka domin yaya ne, ba wai ya mutu ba, zai barka ne fa zai kaura. Na tuna ko wata mata tana na zumunta a nan sosai. Lokacin da za ta tafi, tana kuka muna kuka. Don menene? Hali wanda ta samu ta yi mai kirki da jama'a ya kuma zama mata da muhimmanci, har ga tafiyanta ya zama mana kamar ka ta tafi. Idan kana da kirki, ka sani da cewa akwai albarka. Ka san da cewa akwai albarka. Za mu karɓi sakamako ɗaya ta wurin yin hikimanmu ko ta yayin da muke yi ma junanmu, albarku masu yawa za su kasance tare. Daga wurin Allah za mu samu wannan albarka. Daga duniya za mu samu wannan albarka. Muna kuma yadda da cikin rayuwarmu, sa'ad da muna kasance da wannan kirki da gaskiya na gaya mana, albarkun Ubangiji za su kasance tare mu. Na biye, za mu samu koshin lafiya. A cikin Galatiyawa Sura 6 aya 10, ya ce ba,